See you. I see you fine. Yau. Kina ji?
Ba damuwa, na ce mai kawo saƙon ya kusa ƙarasowa dai ko?
Yanzu wayar da na masa kenan yana zuwa.
To shi kenan, Allah ya kawo shi.
A ga ɗan lemu ki sha ki ɗan ji kamar ƙarshen ki ko?
A'a, na gode, na ƙoshi.
Ai wannan shi ana shan shi ba don yunwa ba ne, don kawai dai a ɗan kashe ƙishirwa da ɗan wani abu.
Na gode.
To, hasada za ki ne ko mene ne?
Hasada kuma, akan me zan maka hasada?
Ko ba ki ji ana cewa idan kana ciyarwa, ko yaushe samu zai dinga zuwa maka ko ba ki sani ba. Wannan ɗan ladan dai da zan samu ladan dai kar fa baƙin ciki kike da ladan. Ɗauka ki ɗan sukun ko so ɗaya ne in kika sha kika ji ɗan baƙonka annabinka.
To, zan dai sha ne wallahi ba wai dan ina so ba, amma dan ka takura min ka matsa min saboda ni ciki na a cushe yake.
Yawwa. Auren ki saura kwana 3 ko?
Ya kai ka sani?
Mutanen da Safna.
Kai, Safina, Safina? Baki abin magana wato duk ina ta zauna sai ta yi magana a aure na ko?
In ba ki sani kawai surutu ba. Ya fi abinci da ni kawai na aure. Ko? Sha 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 sha.
To yanzu ya kake so a yi?
So nake ki kwantar min da hankali.
Ka yi haƙuri, mu haɗu da daddare, domin ina da uzuri yanzu, ƙawata zan raka kitso.
Gaskiya ba zan iya riƙe kaina har zuwa dare ba. I mean I can't control myself har daga nan zuwa dare.
To gaskiya ban san yadda zan yi da kai ba yanzu, don yanzu ban da lokaci.
Dan Allah, kar ki manta kin mun alƙawari. Duk lokacin da na buƙace ki zaki zo gare ni. Dan Allah ki taimaka mun. A yanzu idan har kin amince zan baki 100,000 naira. Kar ki ce min a'a. Dan Allah ki amince da buƙatata. Domin ke kaɗai ce macen da za ki iya kwantar min da hankali.
To yanzu ina kake so mu je?
Duk hotel ɗin da ke buƙata a garin nan zan iya biya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ni ne haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Wai Halima, wai ni yaran nan ina suka je gidan kitson nan ne? Kina gani fa dare gashi yayi har wajen 8.
Ni ma abin da nake tunani a cikin raina kenan, dan al'amarin ya fara bani tsoro.
Ina ne gidan kitson nan ni in je da kaina?
To ai ba zan iya sani ba, inda gidan kitso da yawa.
Wani bakon al'amari yana nema ya same mu a gidan nan.
Me yasa ka aikata min haka? Me yasa ka yi min haka? Laifin bai ne maka ka aikata min wannan abu. Iyayena sun yi ƙoƙari wajen kare min mutuncina, sannan ni kaina na yi ƙoƙari wajen kare kaina daga aikata alfasha. Amma rana ɗaya dukkan su ka lalata komai.
Mene maka? Mene maka? Me yasa ka bata min budurci na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Wallahi ban taɓa tsanan kaina ba sai yau. Na yi nadamar abin da na aikata miki.
Ƙarya kake, baka yi nadama ba.
Na yi nadamar abin da na aikata miki. Inda na san abin da na aikata miki zai zamanto miki damuwa. Wallahi da mutuwa ne, ya yafi miki. Da na san abin da na aikata miki zai zamto miki damuwa haka. Wallahi da mutuwa ne. Dan Allah ki yi haƙuri. Kin ban tausayi.
Tausayi? Ai baka da shi. Inda kana da shi da ba za ka aikata abin da ka aikata a kaina ba. Wannan ihu kake yi bayan hari. Zuciyarka babu imani ko kaɗan a cikinta. Shin in tambaye ka, ka san abu mafi girma da daraja a gurin 'ya mace kuwa? To idan baka sani ba, bari na faɗa maka. Budurci shine yafi komai tsada a gurin 'ya mace, kuma shine abin da ka raba ni da shi yanzu. Ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai.
Ina kuma za ki je?
Gidan ubana za ni.
Dare ya riga ya yi. Ba kya tsoron idan kin fita wani abu ya same ki?
Tsoron wani abu kake ya same ni? Babu sauran wani abu da zai tsorata ni yanzu a rayuwata. Domin ka riga ka cire min tsoro da duk wani shakku a zuciyata.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu, duk abin da zai ba mu.
Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi, duk kai kadai, mata uku ya zaka da su, kai duro ne?
Kafin ku fara faɗan maganar, ku fara yanke hukunci, ku fara tambaya ta me ya kawo nan.
Sha sha sha.
Zan muku hukunci gwargwadon yadda kuka yi min rashin mutunci.
Allah.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wallahi na manta ma fa sallama babba wallahi. Ya haƙuri. Allah ba wani dan abu a hannunka ka to hannunka bana atina daɗi.
Kai wani irin ɗa ne?
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wuri.
Amfanin zunubi romansa.
Rasa kunya.
Ƙarya kake mai magani na wallahi.
Me kuke wa dariya?
Kai ya aka yi kasan kai muke wa dariya.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawo ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Ina so a yi mun.
Yanzu Hassan Karan Ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyanmu da faɗin duniya. Ina so 'yan kallo masu kallon mu a daidai wannan lokacin su gaya mun wa suka fi so a cikin tsakanin Kamaye da Malam na Ta'ala.
A'a, ke wa kika fito ba ruwan yan kallo. Ke ne wa A'a, kar ku yadda.
Ni mai maza biyu ce. Ni mai maza biyu ce.
Billahi zikar ku yadda soki bulutu kwange za ta yi. Ita ta faɗa wa ta so.
'Yan kallo kuma ku tantance.
Shi Kamaye ɗan kasuwa ne. Na Ta'ala malami ne.
Mana gaskiya.
Gonga, ku yi tsayi ku yi hankali.
Kai mijin hajiya ya ne?
Ku duba ni fa.
Uban magaji, uban magajiya.
Ku duba ni fa gangaren kafu gwani.
Ni kuma Baban Zaliha.
Na ce I love you, amma ban karasa ba.
Kun ga kusa da ni take, kun gani take so.
Baban Hannatu.
I love you, amma ban karasa ba.
Amma kuma ani ban shiga hannun 'yan kidnapping kin ce su je su ci gaba da riƙe shi ba.
Oh, sanan ka dogara. Sanan ka dogara. Inda Adamu ne ta ishe mu ni da kai.
Riga da wando kuwa, Sabiya ce ni.